Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren zobe kashi na 16. Ummu ce ta doka sallama tana faman dariyar shi da Yusuf ɗin. Amintarsu na birge ta, sun yi faɗa kuma su shirya kansu ba tare da kowa ya shiga tsakankaninsu ba. Barkwanci sosai suka shiga yi da Ummu. Sannan ya faɗa mata za a ɗauke mata angon ta gobe saboda wani ɗan kasuwancin nasu da ya samu da ya faɗo musu. Ummu ta yi dariya ta ce, "Kai, dan Allah yayana, wallahi har ka sanya ma na ji kunya. Neman abin rufin asirin rayuwar ne fa ya zama ya zani na hana shi ma neman sa, bayan in dai Ubangiji ya bar ni da raina da lafiyata, ina nan ina jiran shi cikin amana da addu'a kuma mai matuƙar amfani a gare shi, za ya dawo ya same ni." Yusuf ɗin ya yaba da kuma hankalin Ummu ɗin ƙwarai matuƙa kuwa. A hankali ya murmushi ya ce, "Gaskiya ne wannan, kuma dama hakan nan ake son macen ƙwarai ta kasance a koda yaushe, ta zamo mai uzuri akan mijinta. Shikenan, sai na gan shi gobe insha Allah, a gaida man da su inna." Ya jima a zaune fuskar shi sanye cikin tafukan hannayen shi, yana tunanin wai shin sau nawa Lil ta taɓa ma sallah har ta sauna ma ta ɗaga hannunta a gaban Ubangiji ta roƙa mai samuwar alkhairi, ingancin lafiya, samun zuri'a ta gari da kuma tsarewar Ubangiji a matsayin shi na mijinta. Mahmud ya yi sa'a ba 'yar kaɗan ba, irin rayuwar da yake mafarkin shimfiɗa kenan da iyalansa, amma sam Lil ta ƙiya masa yiwuwar hakan. Kullum yana ƙoƙarin taro ta ne, ita kuma tana sake butsarewa. Yanda kam duk ya so ya daure ya kauda zuciyar shi akan Lil ɗin, lamarin ya ƙi yiwuwa. Yammacin yau ɗaya da ya taso daga wajen aikinsa, motoci ne masu zafi guda uku a harabar gidan nasa, yayin da kuma aka saki sautin kiɗa tun daga zagayen harabar gidan har kewayen gidajen da ke kusa da su, duk ya cika wajen. Ga kuma masallacin da ba a isa ma a yi sallah ba ba tare da su kiɗan ya damu jama'a ba. Yusuf ɗin ya yi tsumu a kujerar mota a zaune cike da ɗimbin mamaki. Allah mabuwayi, kowace rana da irin abin da take zuwa da shi. Yau kuma wato Dujal ne ya sauka a cikin gidan nashi. Da haka a salibe ya fito daga mota yana riƙe da suit ɗin shi da kuma necktie a hannu guda. Ɗayan kuma hannun yana riƙe da briefcase ɗin shi, sai jakar laptop ɗin shi da ya kuma ratayo a kafaɗa. Fuskar shi a murtuƙe ya yi cikin falon nashi ya sallama. Lil da ke a tsaye a falon da wata riga mara hannu da wuya, sai kuma wandon rigar tirikwata ne mai kama jiki. Ga lallen da ta yi hannun da hannuwanta da ƙafa ya yi marin sosai, ya yi mata kyau. Gashin nan ya sha gyara gwanin sha'awa. Gaba ɗayan Lil ɗin ta yi kyau na nuna sa'a. Sai ƙawaye kuma abokanan karatunta a can Turai waɗanda duka ya gansu a lokacin bikinsu, da kuma ƙarin wasu maza samari guda uku da suka cakuɗe haɗi da kuma mata a zaune. Zuciyar shi na bala'in tafasa, ko maganar da bebi ɗin Talba take mai bai amsa ba, ya dai taka matattakalar da ƙarfi ya haye sama. Zubairu ya dubi Lil baki a buɗe ya ce, "Dama irin wannan guy ɗin kika aura? Za mu tafi amma kika dame mu kuma kika tsayar da mu mu jira ya kuwa kusa dawowa, ya dawo daga ofis ki introducing ɗinmu a wajen shi. Yanzu da yayi humiliating namu mana, kuma me zaki ce?" Lil da take a ganin gabaki ɗaya ma Yusuf ɗin ya riga da ya gama muzanta ta a gaban ƙawayenta. Ta tauna gefen baki cike da takaici ta ce, "Ina jin da akwai abin da yake damunsa, amma ba haka halinsa yake ba." Ashanti baby da ke sanye da wani irin crazy dress ta ce, "To koma dai yaya ne, mu dai tun da dai mun zauna saboda shi, a je a yo mana ƙasa da shi kawai. Dan gaskiya Lil, guy ɗin naki fa ya haɗu sosai, sai dai da alama zai yi miskilanci." Yana zaune a gefen gado ya dafa gefen kanshi da yake jin kamar ya tarwatse masa a ƙofa a ko da yaushe Lil ɗin ta shiga ɗakin. Zuciyarta a jagule kamar za ta fashe da kuka. "Saboda ka wulaƙanta ni ne ka nuna mu ƙawayena ni ba komai bace a wajenka, shine ka zo ka wani wuce mutane da fuskar shanu, kana jin baby Talba tana yi maka magana ma, amma kai banza da ita. Kai banza da ita ko?" Ta faɗa da ɗacin zuciya da kuma fitsara bayan ta coge a gaban shi, ta kame ƙugunta tana faman kuma jijjiga jijjiga shi. Yusuf ɗin ya yi zugudi yana dai mata kallon takaici. Jiya ke ma kamar ya tashi ya tattake ta, kowa ma ya huta. Ainihin tafasar zuciyar da zuciyarsa take masa.
Ka taso ku zo ka je ku gaisa, suna jiran ka, za su wuce ne dan su ba zama suka zo ba. Idan sun tafi ma sai ka ci gaba da ɗacin ran naka, tunda dai ka riga da ka ma saba ma kanka. Tana gama faɗa ta juya ta fita daga ɗakin. Cikin mutuwar jiki da kasala ya miƙe ya take mata baya. Yana zuwa kam daidai ƙofa ya kulle ƙofar, ya murɗa mata ɗanki a jikinta. Lil dabba ce, rashin ilimin addini sosai yake damunta, sannan kuma akwai rainin wayo ma a cikin al'amarinta. Bata san uban zunubin da take kwasa ba ta hanyar shigo musu da waɗannan manyan ƙartin cikin gida ba. Ga wannan shegiyar shigar da ya hana ta, amma duk ya gani bai yi magana ba, ya kuma daure ɗacin abin da ke kishinsa a cikin ransa. Amma shi ne wata taso ta zo take neman ta maida shi sakaran namiji, shi ma ya taso ya je ya zauna a cikin su yana yage musu baki kenan. Gobe ma ko su nawa suka ga dama su kwaso su zo masa ko su zo masa gida ko. Lil na sauka kam ta rangwadar da kai, ya ce ashe bai jin daɗi ne tun rana. Ta langwabar da kai, ashe bai jin daɗi ne tun rana a ofis fiba ke damunsa, amma ga yanan za ya sauko ku gaisa. Sun kwashi fiye da awa guda a zaune babu Yusuf ɗin, babu alamunsa. Muna Beb ce ta miƙe ta kuma huro iska daga bakinta ta ce, "Well, wannan guy ɗin fa ya zaunar da mu ne kawai ya maida mu 'yan iskan da ba mu san ma abin da muke yi ba, amma ba zuwa zai yi ba." Baby Talba ma ta bi bayanta da tsawon miƙewa. Ni ma shin ƙamshin hakan kan muna shi ni ma kam na ji ƙamshin hakan muna Beb. Ashanti Beb ce ta miƙe, amma guy ɗin nan ya kunyata ni da yawa. Lil kuma ya kunyata Lil da yawa, kuma ya kamata ma ki gyara masa zama tun kafin ma zuwan su Juliet, don dukkaninsu suna da burin zuwa su ga life a rayuwar gidanku ke da Yusuf Rimi. Amma sai dai ga gidan nan komai dai ya ji as expected. Amma kuma batun life kam ina gare sai dai kawai mu ce sorry baby. Ta watsa yatsunta a fuskar Lil ɗin kamar mai korar kuda akan kashi. Wallahi ki je gidan Jikamshi ki ga life ruwanta baby, ki ga life ruwanta baby. Jiya da Munir ɗinta muka sha yawo a Rivers, kuma gobe ma suna nan zuwa su kawo mana ziyara, amma wannan Yusuf Riman naki gaskiya ya koma class, an yi mantuwa a baya. Gaba ɗayan suka roshe da wata irin dariya tare da ficewa daga falon, suka bar Lil da sagaggiyar gwiwa a zaune. Gaba ɗaya baƙin cikin duniya ya rufe ta. Abinka daga sargatacciya. A nan falon ta kama kuka har da fashe-fashen abubuwan kayan ƙarau ɗin da aka ƙawata falon da su. A ƙarshe ta haura sama ta nannaɗe a kan gadonta tana kukan takaici da kuma kisima irin wulaƙancin da za ta yi Yusuf ɗin ita ma. Ana fitowa daga masallacin sallar isha'i, Mahmud ya kutsa kanshi a cikin gidan nashi. Gabaki ɗaya kamshin turaren sandal da kuma Umu ta tura da gidan da shine ya kame ko'ina. Tana sanye da wani irin material mai kyau pink color a jikinta, wanda aka yi ma ɗinkin dogon straight skirt da kuma wata 'yar ƙaramar rigar shi. Komai na jikin Umu ɗin ya yi ɗas da shi, gwanin sha'awa da kuma burgewa. Yayin da ta kawo hular da ta kuma yi ma kayan ita ma ta net pink, ta sanya ta a kanta, hata da ɗan kunne zuwa kuma sarƙa da zubba na fashion da kuma Umu ta saka duka pink ne. Ummu ta Muhammad ta yi wani irin kyanta ɗas da ita daidai nata. Tun kafin ta idasa isowa gaban nashi ne kamshin turaren gabana da kuma Yusuf ya tila mata a lefe ya fara isa gare shi. A hankali kuma ya lumshe idanun shi tare da buɗe ƙofofin hancinsa, ya sanya hannayensa ya tallafo ta zuwa kuma ƙirjin shi, yana sinsinar ƙamshin da ta janye shi ta ƙofofin hancinsa da yake kuma daɗa sake bubbuɗewa. Baby na, kin yi mini kyau da kin mini kyau da yawa. Duka wannan kwalliyar dan Mahmud kawai aka yi ta? Ta lumshe idanunta cike da kuma kissa. Ta kuma buɗe su kaɗan akan kyakkyawar fuskar shi ta ce, "Yayana, ai ni a wajena ka fi ƙarfin a kira ka da suna kawai. Dan ko kafi dukkan wata halitta da ke yawo a doron duniya matsayi a wajena.
To ni kuwa ka fahimci, ka faɗa min ta yadda kuma za ni ƙara sayan abu domin farin cikinka. Mu je ka ci abincinka sai ka yi wanka daga baya yayana. Na yi maka irin abincin da kake so, tuwon masara miyar busasshiyar kuɓewa da man shanu, ta faɗa cikin sigar tausasa harshe. Sai dai na yi sauri na ci Ummu, don ina son shiga wajen inna ne saboda maganar da muka yi da Yusuf. Kin ga bai kamata ma a ce sai goben za ni wuce sannan ta sani ba. Ummu ta janye jikinta ta ce ganin inna dai ya kamata a fara yi yaya. Ka san inna yanzu girma da kwanciyar hankali ya sanya ta tana da saurin bacci. Baya da daɗi ka riƙa zuwa kana takura ta da yawan zance ita kuma tana gyangyaɗi. Tuba nake yi ran 'yar gidan inna ya ran ɗan gidan inna ya daɗe. Na manta fa sam ba kya son a riƙa yin abin dai da ya riga da zai riƙa takura wa inna ki. Maza to sako hijabin ki mu je ke ma ki gaida ta. Ummu ta shiga ɗakin ta ta sanyo hijabin ta babba wanda ya sauko mata har ƙasan kafarta sannan ta fito. Mahmud ya bi ta da kallo fuskar ta ta fito ta yi fayau a cikin hijabin ya ce, ya kika canja min kwalliya ta bayan kin san ban gama gani ba? Dariya ta yi a hankali ta ce yanzu kai yaya baka gudun na shiga da wannan kayan gidan innan mu da baya rabo da matasa masu zuwa gaishe ta wani ya gani? Cikin dariya shafa kai ya ce eh haka ne fa. Godiya a gare ki kanwata. Haka nake son duk lokacin da zan kauce ki yi ƙoƙarin dawo da ni hanya. Ke ɗan amana ta ce kuma kin ga ko ina na shiga bani da fargaba a kanki. Dan na san ko ina zaki shiga ke ɗin mai taya ni kishin kanki ce. Gabaki ɗayan hankalin Inna ya tafi akan shirin da take sauraro daga gidan rediyon tarayya da ke Kaduna inda ake gabatar da shirin Jakar Magori. Mahmud ke gaba Ummu ke bin shi a baya. Suka yi sallama a cikin gidan suka shiga. Inna ta ɗago idonta tana kallon yaran nata cike kuma da ƙauna mai tsanani da ta gaza ɓoyuwa akan ƙwayar idon nata. Don kan daga magana Mahmud ɗin har Ummu ɗin sun fito fes gwanin sha'awa a idon Inna. Ta amsa sallamar shi tana gyara zamanta, ta sake gyara zaman kafafunta tana gyara ɗaurin kallabin kanta da ta yi shi da ɗan kwalin disco mai yankan shikari. Tana faɗin lale da ma'amari, ku ce yau ni ce da bakuncin hirar daren naku. Ta miƙe tsaye tana cewa kuma iso cikin rumfar mu zauna mana. Ummu ta yi sauri ta ce ayya inna da mun zauna dai a nan ɗin akwai iska mai ratsa jiki da daɗi. Inna ta koma ta zauna tana cewa ai yau kam alhamdulillahi ummu tun yammacin yau ɗin nan rahama Allah ta sauka ga kuma ƙamshin ƙasa da ya karaɗe gari yana shiga ga kuma dukkanin alama ruwan farko ya sauka a maƙota na kusa da mu. Mahmud bayan ya zauna a gefen tabarmar ta inna ya ce ƙwarai kam dan ɗazu bayan na fito sallar isha'i mun yi waya da Lawal yake ce min wai yau an lafta musu ruwa a Funtuwa. Inna ta tafa hannuwanta tana kai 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 alhamdulillahi ka ce ma a gida ne ruwan farko ya sauka. Mahmud ya sake cewa ƙwarai kuwa dan kam an musu ma ruwa ba ɗan kaɗan ba. Lamarin sai dai godiya Allah dan ga alamun daminar ma bana za a samu ruwa fiye ma da ta bara. To Allah ya sa a samu ɗin dan baran nan ma ba wai kowa ne ya yi tanadi ba. Ba kowa ne ta yi wa daɗi ba. Wahala da rayuwa iri-iri talaka ya shiga a ƙasar nan. Shekaru 13 da rubutun amma jin nan wajen nake kamar amma jin wajen nan nake kamar yanzu saboda zafin rayuwa. Sai dai kawai mu nemi sauƙin abin daga kuma Rabbana ya yaye mana. Amma muddin shinkafa a ce ya haura 500 ai abin masifar ta isa. Jama'a kuma sun ƙi ma sun hankalta su kama noma kuma ita ce dai tushen arziki. Allah dai ya yalwata mana inna amma da kuɗi a ƙasar nan sai dai kuma yana jujjuyawa ne kawai a tsakankanin masu manyan mukamai na ƙasar nan da 'ya'yansu da surukansu cewar Ummu. Mahmud ya tsare Ummu ɗin da ido yana aika mata da wani irin sako na musamman. A koda yaushe yana yin zurfin tunanin Ummu yana kuma daɗa birge shi ne da kuma danna ƙaunarta a cikin zuciyar shi. Inda ta dube shi da kulawa ta ce yadda kuka zo nan kuka gaida ni sai kuma ku sanya rana ku isa Funtuwa su ma ku gaida su ko dan za su ji daɗin ganin ku a hakan nan su ma in ya so ku yini ko yini guda ne ku yi masu ku juyo. Mahmud ya shafa kai ya ce za ni so hakan ta kasance ni ma inna domin har na yi maganar hakan da Lawal.
Sai dai kuma ɗazu Yusuf ya kira ni a waya, wai wata kwangila ta samu, tunda nake cikin hutu ni yake so na tsaya akan harkar, akwai alkhairi sosai a cikinta. Inna ta murmushi cike da farin ciki ta ce, ƙaunar ku da Yusuf tana ban sha'awa, Mahmud. Ko a gaba bana jin zaka samu abokin da zai soka saboda Allah saboda Yusuf ɗin. Mahmud, muddin domin ɗan uwa ne na jini Ubangiji ya baka, har mahaifanka ya rasu yana jinjina kyawun halin yaron nan da girman ƙaunar shi a kanka. To masu sauraro duka ina ga bar mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake maku fatan alkhairi a koda yaushe.